Da masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci a cikin wannan shirin namu na Ni da Iyalina, a tare da bakon shirin nawa Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke birnin Kano a ƙasar Najeriya, inda muka gayyaci malam domin tattaunawa da shi a wannan fili mai taken Ni da Iyalina, inda yake mana bayani akan shimfiɗu na musamman akan tarbiyyar musulunci wanda ya ce sun kai guda 12. Muna tare da malam a yau domin tattaunawa akan ɗaya daga cikin tushen tarbiyyar musulunci wanda shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shiga ta malam, ka mana bayanin, kana mana bayanin Gulamul Ukhdud ko kuma kissar Gulamul Ukhdud, wanda akwai yara guda biyu a ciki wanda ka gaya mana suna da fa'idoji da yawa.
Na'am.
To ka ce za ka faɗi wata kisa na ɗan yanke ka.
Wato kisa da na so na faɗa, wato a nan gaɓar ta cewa wato a kula da haziƙin yaro, a kula da haziƙin yaro yadda za a ɗora shi akan hanyar da ta dace, in ba ka ba sai a asara hazaƙarsa.
Na'am.
Kisa da nake iya tunawa a yanzu ita ce kisar wato Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala da Abu Yusuf.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya duba tarihin Abu Hanifa da tarihin al-mazhab al-Hanafi to zai ji cewa Abu Hanifa yana da sahiban, ma'ana waziransa guda biyu. Da'iman zaka ji an ce ƙala Abu Hanifa wa sahiban, ko kuma sahiban sun ce Abu Hanifa ya ce. Sahiban ɗin nan su ne Muhammad bin al-Hasan da Abu Yusuf.
Na'am.
Abu Yusuf shine babban, Muhammad bin al-Hasan shine ƙarami.
Shi ne ƙarami.
Yawwa, to aha, to shi Abu Yusuf a lokacin shi wato gidansu ba su da ƙarfi, maraya ne, kuma babarsa ba ta da komai.
Almajiran Abu Hanifa ne su biyu. Na'am. Allah sarki.
Don haka dole ta tunanin ya ta tsara yadda zai ɗau nauyin rayuwarsu. Sai ta nemo masa, yana zuwa gurin tela yana koyon ɗinki.
Allah sarki.
Yana zuwa koyon ɗinki amma kuma yana zuwa gurin makaranta gurin Abu Hanifa. Sai ya zo ya zauna, in ya zauna a darasi in lokacin tafiya ɗinki ya sai ya tafi. In aka je sai an taso sai ya dawo.
Ya zai ci gaba da karatun da wannan shi.
Yawwa, Abu Hanifa sai ya kula cewa wannan haziƙin yaro ne, haziki ne wannan yaron.
Masha Allah.
Sai ya tambaye shi ce kai me yasa in aka zo darasi sai ka riƙa tafiya? Sai ya ce ai kaji kaji ina zuwa ina koyan ɗinki.
Saboda nema ba wasu abinci.
Yawwa, sai ya ce to gaskiya kai ba tela ba ne, kai babban mutum ne a cikin al'umman nan, kuma malami ne kai, ruwan malamai ne da kai. Kuma ina tabbatar maka da cewa insha Allahu ta'ala nan gaba sai ka ci abinci a cikin wani kwanon abinci da ya faɗa masa, wanda a lokacin kawai sarakuna ne suke cin abinci ana. Ya ce nawa kake samu in ka je gurin mai ɗinki? Ya ce kaza. Ya ce to daga yanzu kullum ni ka zo in baka kuɗin da za ka samu a gurin ɗin mai ɗinki sai ka kawo babanka, sai ka rinƙa zama kana karatu.
Da kyau.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yana da kyau lokacin da za a rinƙa faɗar wata gudunmawa da wasu suke yi na ɗaukan nauyin ɗalibai ko irin su turawa nan da waye, ka rinƙa ɗauko, mu rinƙa bayanin irin waɗannan gudunmawa da malamanmu suka bayar, wanda kuma cike yake da yawa yake a cikin tarihin irin su Abi Muhammad ibn Abi.
Gaskiya. Da yawa sosai. Gaskiya ne. Ai duk su suka fara ƙirƙiro ma da waƙafin ɗaliban ilimi ai.
Yawwa,
Eh, da yawa duk malamai za ga sun sa an gina gida waƙafin ɗalibai su riƙa zama a gurin su dinga karatu, yana nan da a cikin tarihinsu.
yawwa, to ka gani? To irin su Ibn Abi Zaid, Muhammad bin Abi Zaid Irwani mai risala, shi haka sai ka zo sai ya baka karatu, ya maka aure, ya baka kuɗin ɓatarwa, ya sa maka ita. Ya malamai ko malamai sai haka yanzu ko haka wata
Gata goma da ashirin kenan. Gata goma da ashirin kenan. To ai ba da ku ne malaman makaranta sai mu zo ku yi ta mana haka.
Allah ya kawo, in Allah ya kawo, inda da akwai za insha Allah, Allah ya samu dace.
To Allah ba da iko, Allah ba da iko yi.
To ka gani Abu Yusuf sai da ta kai ta kawo ya zama shine alƙalin alƙalai na farko a tarihin musulunci, kuma sai da ya zamana wato kamar sa'an Imamu Malik ne a harkar neman ilimi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya zamana dai in dai kai magana akan wato musulunci da fiƙihun musulunci a yanzu, to su ne akan gaba, su ne suka kafa mazhabin Imam Abu Hanifa, kuma ga irin abin da ya bayar, wanda ba dan haka ba da fa tela zai zama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da ya zama tela shi kenan kawai iya ɗinki mu za mu ce shi.
Amma ga Abu Hanifa ya ce kai ba tela ba ne, ba tela ba ne, nawa kake samu?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na kira ga malamanmu da masu tarbiyya na al'umma da masu damuwa da harkokin al'umma, irin wannan abin yawanci ba wani abu ne mai wahala ba.
Gaskiya.
Dan ka ɗau nauyin yaro a biya masa kuɗin makaranta, a taimaka masa da shauransu, kada a rinƙa asara ƙwaƙwale wanda
Ƙwarai.
Da kuma ladan ma da mutum zai samu.
Da lada. Yauwa, ga lada aka samu.
Eh, yanzu inda a ce wani ne ya ɗauki nauyin sa, wani ɗan mai kuɗi na wannan zamanin, kaga shi ba a ma san shi ba yanzu.
Yauwa, ƙwarai kuwa.
Amma shi yanzu Muhammad Yusuf nan ko Abu Yusuf yana nan, an san shi kuma an san iliminsa, kuma na tabbatar wanda ya ɗauki nauyinsa Allah ba zai bar shi haka ba, zai tarayya da shi a cikin wannan ladan.
Yauwa, yauwa, yauwa. To yana da kyau a rinƙa kula da wannan.
Gaskiya ne. Mm.
Kana da 'ya'yanka 'yan guda uku, guda huɗu, sai ka duba daidai gwargwado.
Mm. Mm.
Ƙara da wani ɗan gidan maƙocinka.
Ƙwarai, wanda kake ganin haziki ne zai amfana da shi.
Yauwa, ko wani ɗan maraya unguwarku wanda da yawa daga cikin gidaje a unguwanni an sani cewa in dai za ka yi makaranta su ne za su ɗauka nauyin komai naka, kuma idan ma kana buƙatar abincin dare ma can za ka je ka ci.
Mm. Mm.
Ba kuma gori, babu wani abu na wato ainihin nuna cewa an maka wani abin da za a goranta ka.
Gaskiya ne. Mm. To malam, abubuwan da suna da yawa, ina ga mu je kissa ta biyu akwai daga cikin kissoshin da fa'idojin da muka so fa'idojin da muka so mu faɗa, to saboda lokacin nake tsoro, amma dai akwai wata fa'ida muhimma malam a ƙara faɗa ta ɗin sai mu shiga ta gaba.
To a wannan ba mu gama ta ba, kuma kai ma ka ce akwai abin da kake so ka faɗa, to amma dai eh, to haka ne. To mahimmancin malamin makaranta kuma.
Mm. Na'am.
Kaga wannan na ce ɗa na kowa ne, kuma shi wannan ba babansa ba ne.
Mm. Eh.
To kamar yadda Imamun Nawawi yake cewa su iyayen ɗalibai kamar malamanka su ne iyayenka a addini.
Mm. Mhm. Mm.
To don haka malamai ya kamata su riƙa kula da yaransu da suke fitattu a cikin ɗaliban, suna ba su wani horo na musamman don su zama wasu jagorori a cikin al'umma a fagen ilimi da aiki.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ta haka za mu iya samun canji sosai mai ma'ana insha Allahu ta'ala. Kuma su riƙa kiran iyayen yaran nan su gaya musu cewa ɗanka wane mun kula cewa yana da wata baiwa ta kaza da kaza da kaza.
Gaskiya. Mm.
Don haka a shirye muke mu haɗa gwiwa da kai insha Allahu ta'ala domin mu gina wannan yaron da makamantan wannan.
Gaskiya ne. Gina wannan. Mm. Gaskiya ne.
To wannan gaskiya yana da kyau ƙwarai da gasken gaske, kuma wannan kaga dauri ne wannan wato aikin nagari ne da malamai za su iya yi sosai.
Ƙwarai. Mm. Gaskiya ne.
Kuma malamai aikinsu kenan, kamar da Ahmadu Shauqi yake cewa a ra'aita azama aw ajalla min alladhi yabni wa yunshu anfusan wa uqula.
Mm. Mm.
Yace kaga wanda ya fi malami wanda yabni wa yunshu anfusan wa uqula yake gina wato rayuka da kwakwale.
Gaskiya ne. Da ƙwaƙwale. Gaskiya ne.
Duk abin da ka gani a faɗin ƙasar nan, a faɗin duniyan nan, ɗan adam ne yayi.
Mm. Mm. Ƙwaƙwalwa ce ta samar da shi ta ɗan adam.
Ƙwaƙwalwa ce ta samar da ita ta wacce Allah subhanahu wataala ya ba ɗan adam kyauta.
Mm.
Da haka nan kuma ƙwaƙwalwa a makaranta ake gina ta da taimakon iyaye, malamai ne suke.
Gaskiya ne. Ƙwarai, kuma malamai ne suke aikin gidan nata ba.
Na haka ya kamata kada mu wasare da wannan damar. Ya kamata ka ƙara mana wata abin da kace za ka faɗa.
Gaskiya ne. To to shi kenan, ina jin daga cikin wanda ƙila na ɗan tuno ka taɓa faɗa a baya cewa iyaye kada su ringa yi wa 'ya'yansu gishu wajen tarbiyyarsu.
Ina ga yana da kyau sosai.
Shine kuma gishin nan yana da surori da yawa. Ina da a bayan ba da misali cewa wani lokacin mutane iyaye sai su ɗauki janibin duniya kawai na gina wa yaro duniyarsa, su manta da janibin addininsa. To kaga a nan ka gaya mana ita wannan uwar da aka zo a so jefa ta a rami, ita kaga tausayin ɗanta ta so ta ji, ta kalli janibin duniya, amma ba dan Allah ya sa yana so kissan nan ta zama kamar wani tarihi na wani annabi ba, sai sa yaron nan yayi magana. Wannan abin da ta so ta yi na kiyaye duniya yana kaga shine gishi a lokacin ita, amma dai rashin sani ne sa ta yi. Amma da yaron yayi magana ya ce a'a, wannan din shine, kuma azaba ce, za ta ji zafi, dan zai ji zafi, amma aka ce wannan din shine daidai, sai ta haƙura ta je ta yi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Kaga wannan tarbiyya ce, kuma yaron aka sa ya fito da wani abu.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga duk da gashi jariri ne, amma dai abu ne.
To gaskiya ne. To ka kuma daga dan mu ƙara wani abu game da wannan jaririn shine 'ya'ya su kuma su ji tsoron Allah, su kula da yadda iyaye suke tausaya musu, suke tausaya musu, suke jin kansu, wanda ta kai ita saboda wannan har ta zaɓi ta nuna ita ba musulma, ba mumina bace ba, ba musulma bace, dan ta tseratar da wannan yaron nata.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Ran ɗanta. Ƙwarai.
Amma kuma Allah ya buɗe bakin sa yayi magana ya ce ya wannan shine daidai.
Mm. Ya ce wannan ɗin shine daidai. Gaskiya ne.
Don haka nan iyaye ba abun wasa ba ne ba.
Mm. Mm. Gaskiya.
Mahaifiya a shirye take ta mutu don ka rayu.
Mm.
To don haka nan kada ka kashe ta lokacin ta bai ba ta hanyar kuntuka mata baƙin ciki da wulaƙanta ta da janyo mata magana da masifu iri-iri.
Sosai sosai. Mm. Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya. Mm.
Ya kamata a ji tsoron Allah a waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. To gaskiya ne, to Allah ya taimaki malam. To bari mu je kisoshin kace suna daidai wanda suka zo a hadisan. To a ɗan lalubo ta ita ma mu ƙara da ita, sai mu kuma shiga rukuni ƙila na gaba na hadisan, tunda rukunin hadisan kansa mun ce rukuni wajen biyar muka faɗa yanzu.
Gaskiya ne. Haka.
To duk dai muna ci rukuni ɗaya na kissoshin da manzon Allah ya faɗa mana na magabata. Kuma wanda gaskiya yanzu ko ta wannan gulamul ukhdud ɗin fa'idojin suna da yawa. Akwai fa'idoji na san da yawa da za a bin malam za a yi ta kawo su. To amma dai mu je kissa ta gaba, ita ma mu ɗan tsakur fa'ida ɗaya biyu uku, sannan sai mu shiga rukuni na gaba.
Gaskiya ne. To ina ganin muna iya ɗaukan ƙissar wannan bawan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a hadithul ghar.
Mm.
Na'am.
Hadithul ghar.
Mm.
Da yawa masu kallon mu sun san hadithul ghar, cewa wani hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa wasu bayin Allah suna tafiya, sai wato suka nemi mafaka a ƙarƙashin a cikin wani kogo na dutse.
Na'am. Mm. Sallallahu. Mm. Mm. Mhm.
To suka shiga cikin kogon dutsen. To da suka shiga, wani tudu wani gangare, Allah da ikonsa sai wani dutse ya murgino, sai ya rufe bakin dutsen, bakin kogon, ta yadda ba yadda za a yi su iya tura shi su fito.
Subhanallah. Mm. Su iya ture shi su fita. Wato dai mutuwa ce miraran.
Mutuwa ce muraran gata nan.
Inna lillahi wa inna.
To don haka nan a lokacin sai suka yi tunani, suka ce to fa yau ba abin da zai tseratar da mu sai kyawun ayyukanmu.
Mm.
Kowa ya tashi ya tawassuli da kyakkyawan aikinsa, ya nemi Allah ya ba mu mafita, ya matsira.
Mm. Mm.
To su ukun nan kowa ya faɗi abin da ya yi wanda yake ganin tsakani da Allah ya wanda zai tawassuli da shi.
Mm. Na aikin alheri. Mm.
Yawwa. Na uku wanda shi ne mafi kafi damuwa da shi a nan, kowa da irin aikin da wannan ya ba da ƙisar amana, wannan ya ba da ƙisar wato kare tsoron Allah da ya game da alfasha da zai aikata da 'yar baffansa ta yi masa wa'azi.
Na'am. Eh. Mm. Mm. Na'am.
To na ukun shine wanda ya shafi iyaye.
Na'am.
Shi ya ce, ya Ubangiji, ka sani cewa ina da iyayena dattawa ne guda biyu, sun tsufa, kuma kullum na fita nemo abinci, duk abin da na samu su zan fara bawa kafin na bawa ‘ya'yana.
Mm. Mm. Na'am. Ya'ya.
Kuma idan na zo da su suna bacci, ba ma zan tashe su ba daga baccin nan, zan tsaya yarana suna kuka a gindin ƙafata, ba zan ba su abincin nan ba har sai iyayen sun tashi, na ba su sun ƙoshi, sannan kuma a ainihin abin da suka rage in ba su.
Iyayen nan sun tashi. Abin da suka rage in ba 'ya'yana.
To ya ce, ya Ubangiji, idan ka san na yi wannan dan neman yardarka, ka warware mana wannan masifa da muke ciki.
Mm. Allahu.
Dutsen nan ya buɗe.
Allahu.
Da wa'yancan kowane idan ya ɗan buɗe, wannan ya ɗan buɗe, da ya faɗa sai dutse ya buɗe gaba ɗaya.
Mm.
To kaga wannan kissa ita ma kissa ce mai tarin amfani a gare mu a wannan fagen.
Sosai.
Duk na ɓangaren amanan ma akwai kissoshi, akwai darussa.
Gaskiya ne. Mm.
Ɓangaren waccan ma baiwa Allah akwai darussa.
Sosai.
Amma wannan da yake shi ya fito da 'ya'ya da iyaye da ɗa ƙarara, shi ya sa muka fi wannan.
Eh, shi ya fi alaƙa da iyali. Mm. Mm.
Ka gani? Wa illa ka ga wannan da ta ce masa ya ji tsoron Allah da zai kusance ta ɗin nan, ta shiga cikin fatara da takura.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ko ya ce ta zo ta ce taimaka mata, ya ce sai dai idan ya yi lalata da ita.
Gaskiya ne. Mm.
Ba yadda za ta yi, ta ce ta yadda.
Ƙarshe dai ta haƙura. Mm.
To da aka zo zai fara lalatar da ita, dab yake da ya fara, sai ta ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka shiga haƙƙin da ba naka ba.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce ga irin baya ba wanda yake so a bayan ƙasa irinta, kuma gashi ya kai manzalin da haƙurin zai wahala, amma sai ya haƙura ya bar mata kuɗin.
Ya samu dama. Mm. Saboda Allah.
To saboda Allah. To na ɗan kawo wannan ne da cewa dai wancan ya fi alaƙa da abin da muke ciki, don in daɗa jan hankalin iyaye cewa duk lokacin da za ka kare mutuncin 'yar wani, to kai ma kai tsaye Allah zai kare mutuncin 'yarka.
Mm. Mm. Sosai, gaskiya ne.
Kuma ka gina 'yarka akan imani da taƙawa, insha Allah ta'ala duk inda ta je sai ka ga wato ainihin ta kare addininta da imaninta.
Ta kare addininta da mutuncinta. Mm.
Sannan kuma a riƙa tausayawa mabuƙata, musamman waɗanda za a mutu a ba su a matsayin marayu.
Mm. Mm.
Da yawa muna jin abubuwa na takaici da zaka ji an ce mutum ya rasu, wai 'ya'yansa har suna lalata don su samu abin da za su ci su da iyayensu.
Mm. Za su ci gaskiya. Mm. Wannan kaga duk laifin al'umma ne gaskiya.
Duk laifin al'umma ne, laifin al'umma ne yawwa.
Wanda a ce al'umma sun yi wasarere da 'ya'yan wani dan ubansa ya rasu sun kai ga irin wannan.
Aha. Wani abin takaici, abin takaici a irin wannan yana da yawa, amma muna fito da irin waɗannan ƙissoshi don iyaye su izina, al'umma kuma su yi hattara cewa taimaka irin wannan shine yake rufa mana asiri a cikin rayuwar nan tamu da muke.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Wanda shi yake ka zaman lafiya.
Wata baiwa Allah aka zo aka tarar da 'ya'yanta 'yan mata guda uku duk suna da ciki, ina jin har da ita ma,
Mm. Ba duk ba masu aure ba kuma.
ba masu aure ba, kuma mahaifinsu ya rasu.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Labari ya fasa unguwa, aka zo aka taru, aka zo aka taru, aka dattijan unguwa aka zo gidan, aka ce an ji labarin kaza da kaza kaza da kaza da shauransu. Ranta ya ɓaci, ya ɓaci, ta fashe da kuka.
Kuma da mutum ne kirki ce, ba wai mutum ne banza bace da mace.
Mutumin mutum mijinta mutum kirki ne mai mutunci, wanda cin amana ne a irin wannan unguwar A ce an bar 'ya'yansa sun shiga wannan wulaƙantuwar. Ba cewa aka abin da suka yi daidai ba ne, amma tsaya ka ji abin da suka ci.
To.
Ita uwar ta ce.
Mm.
Ta ce tun lokacin da wane ya rasu a cikin ku duk da kuka zo gidan nan kuke maganar ya aka haka ta faru, wa ya taɓa zuwa ya kawo mana kwanan shinkafa ɗaya gidan nan tun lokacin da aka share makoki?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa ya taɓa zuwa ya ba mu daidai da naira ya ce mu rayu da ita? Wa ya taɓa sanin rayuwar da muke ciki, ko lafiyarmu, ko abincinmu, ko makarantar yara, ko wani abu? Ai kun san babansu, kun san kuma a nan muke.
Inna lillahi. Ba kowa.
Aka yi shiru, tana kuka tana bayani. Ta ce wane to aboki amininsa wane shi ne mana wannan aika-aika, kuma dan ya ba mu abin da za mu ci.
Dukkansu. La ilaha.
Sharaɗin da ya mana kenan.
Inna lillahi. Mutum ɗaya ne da yawan aika-aikan.
Wannan ba almara ba ce ba. Ba almara ba ce.
Abu ne ya faru a wata unguwa.
Sai in faɗi sunan unguwar ma dan dai ba zan faɗa ba ne.
Na kara faɗa mana.
Na ga maka ni duk labarin da nake faɗa a cikin wannan shirin, ko dai na wato yawanci tsakanina da wanda abin ya faru mutum ɗaya ne ko biyu, ulul isnad ne da ni, saboda na damu da wato irin waɗannan abubuwa da fitowa da mutane halin da ake ciki. Tsakani da Allah, a gani na musulmi irin haka ta faru.
Inna lillahi. Kuma wani abin takaici a cewa wanda ma ya musu wannan lalatan wai a cewa abokin mai gidan ne ma.
Amini ba aboki ba, kuma kowa ya san shi a cikinsu.
La ilaha. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ku tashi ku bani guri kawai, kun cuce mu, kun wulaƙanta mu, kun tarwatsa mana rayuwa.
Ka inna lillahi.
To ka gani su abin da suka yi ba za a ce daidai ba ne kwata-kwata, shari'a ba ta karɓi wannan ba, amma dai ka duba irin sakacin, ka duba irin sakacin.
Amma dai wulaƙanta sun da aka ya taimaka. Ana yanda aka ƙyale su ya taimaka.
To in ka kula da na wani Allah zai taimaki naka, idan ka kula da bayan wani Allah zai duba bayanka.
Malam, dan koma kisar wannan mutumin da ka faɗa na wannan ashabul ghar nan, mutanen da suka shiga dutse. Ita ma dai kissa ce ma'rufa, an sha karanta ta, an san ta, kuma an san wannan bawan Allah yana kin bawa ƴaƴansa abinci har sai ya ci da iyayensa.
Yawwa.
Tana so kamar dai wancan ya za a ƙara fito mana da wani abu na tarbiyya a cikin wani abu.
To kaga dai akwai darussan da dama.
Na'am.
Na farko dai wato kula da haƙƙin iyaye.
Mm. Na'am.
Kula da haƙƙin iyaye.
Shine babban tushen tarbiyya.
Yawwa, da yawa daga cikin magidanta suna sakaci a wannan ɓangaren.
Mm. Gaskiya ne.
Da yawa daga cikin wato iyaye ko magidanta suna matansu sukan samu dama fiye da kima a kansu, musamman matan waɗanda suka yi ilimi da yawa ko suke da wadata da yawa. Sai ka
Ma'ana matansu sukan samu dama a gurin su fiye da iyayensu.
sukan fi ƙarfinsu, sai ya zamana yawwa, sai ya zamana iyayensu suna cikin wulaƙanci. Za ka samu wasu ma iyayensu za su kwana da su wuni da yunwa, sai abin da matansu suka ga dama za a ba su.
Mm. Inna lillahi.
Wannan abu ne yana faruwa, kuma na tabbatar daga cikin masu jina ba maki akwai wanda suke yin haka nan.
Da yawa ma kuma gaskiya ne.
Ka ji tsoron Allah. Yawwa, to ka gani wannan yana koya mana cewa ka kula da haƙƙin iyayenka, ka kai musu biyayya irin wannan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ta kai wannan bawan Allah baya iya tashin iyayensa daga bacci tare da cewa abinci zai ba su.
Mm.
Zai tsaya a tsaye da abin da nonon da yake hannunsa sai sun tashi.
Har sai sun tashi da kansu. Yana gudun kar ya tashe su ji damuwa tunda ƙila wani in ya fara bacci ba su a tashe shi.
Yawwa, aha, duk da cewa wannan wani mataki ne na waliyai, zaka ce mataki ne babba.
Gaskiya waliyan ma manya.
Yawwa, to amma wani ba zai ma tashe su ba, ba zai kawo musu abincin ya tashe su ba. Akwai wani lokaci da bana mantawa da muka yi wani darasi shi irin wannan.
Mm.
Wani bawan Allah wani ya gaya min, ya ce wato wani a nan da kuka ya fita daga gurin nan, ya je gurin babansa da babansa, ya je ya zauna da azumi ne, ya kasa fita.
Mm. Mm. Mm.
Suka rasa menene, babansa ya yi tafiya, ya ce yana jira babansa ya dawo, ya je ya siyo musu shinkafa da kayan abinci. A lokacin wallahi Dakta da azumi ne, azumin ya raba, ashe ba su ma da abincin da za su ci.
Mm.
Kuma mai wadata ne, yana da wadata, gidansa na sha na sha, kuma ya san gidan nasu suna cikin wannan fatarar.
Inna lillahi. Aji iyayen nasu ba su da wani wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi baba ta ga ya canza, har take cewa me ya faru ne ne, yana kuka yana ce Allah ya taimake ni, ku yafe.
Mm.
To ka gani duk abubuwa irin waɗannan abubuwa ne da suke faruwa waɗanda suke abin takaici ne ƙwarai da gasken gaske.
To, Allah shi ne.
To ya kamata iyaye 'ya'ya su kula da cewa babban ni'imar da Allah ya musu bayan imaninsu da ya ba su iyaye.
Mm. Mm.
Ko da kuma iyayen nan 'yan bida'a ne, ko da talakawa ne, ko da jahilai ne, ko da ma kafirai ne.
Gaskiya ne. Mm. Kuma da kafirai ne.
To iyaye suna da haƙƙin da ya kamata a kula da shi yadda ya kamata.
Wato wannan daktan ka bani izini ina son ƙara wa fitowa da masu kalma da sauraron wani abu.
Na'am. Mhm.
Shine wato wannan kisar da ka faɗa, tun da shirin Ni da Iyalina yana ƙoƙarin fito da haƙƙin iyaye akan 'ya'ya da haƙƙin akan iyaye.
Mm. Mm.
To yanzu wani abin da ka faɗa na lura wato duka biyun ya taɓo, kuma ka yi bayani amma dai ina son ƙara fito da shi.
Mhm. Mm. Mhm.
Shine shi yanzu mutumin nan da ya kiyaye haƙƙin iyayensa.
Mm.
Kaga na farko dai mu yayi ɗaya daga cikin abin da shi muke son fito da mutane, mutum ya kiyaye haƙƙin iyayensa, wannan duk yana cikin Ni da Iyalina.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma wannan kiyaye haƙƙin iyayen babbar hanya ce ta samun tarbiyyar 'ya'yanka.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Tunda idan ka kiyaye haƙƙinsu da wani ɗinsu, to kai ma Allah zai sa 'ya'yanka su maka biyayya, wanda wannan ɗin ginshiƙi na tarbiyya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Wato akwai wani ɗan ƙaramin bidiyo da aka riƙa yaɗawa a WhatsApp da Facebook.
Mm.
Wani mutum ne ya zo ya tarar ɗansa yana zane haka a takarda.
Mhm.
Ya ga ya zana gida mai kyau.
Mhm.
Sai yake ce, a wani ashe ka iya zane? Ce a na iya zane. To gaya min da me da me ka zana. Sai yake nuna masa ƙaton gida ne, gashi wannan ƙaton falon nawa ne, wannan fa wannan ƙaton falon na matata ne, wannan fa wannan ai ɗakin ƴaƴana ne, gida ne tangame me.
Mhm. Mhm. To, Allahu akbar.
Can ya gama bayani sai ya ga wannan ɗaki ɗan tsut a can gefe.
Mm.
Sai ya ce to wannan ɗan mitsin ɗakin fa na menene? Sai ya ce ai ɗakin ka ne.
Allah.
Babansa ne fa. Yaro ɗan ƙarami bai wuce shekara 6 ko 7 ba.
Subhanallah.
Sai mutum ya tsorata ya ce yanzu wannan duk wannan naka amma ni wannan ɗaki na? Sai ya ce to ai kai ma haka na kai wa ɗakin abba. Ashe kakansa kenan, gidansa ɗaya.
Kakansa kenan. Eh.
Ƙaton gida har da irin filin ƙwallo da lambu da komai, amma ɗakin uba a bayan gida ke kamar ɗakin mai gadi.
Mm. La ilaha illallah.
Sai ce ai haka na kai ma kawai abba. Sai ya fashe da kuka mutumin.
Subhanallah.
A take kama hannun yaran suka je suka ɗauko kakan nasa daga ɗan wannan akurkin da ya masa, ya da shi falo.
Mm.
Shi ma uban ya tsaya dattijo na ta mamaki, ya shigo falon ma kamar wani bako.
Abin da mamaki. Mm. Mhm.
To na yi ta ganin bidiyon, ko dai an yi shi ne don faɗakarwa, wato ya girgiza mu zuciya wannan bidiyon ba kaɗan ba.
Gaskiya ne.
Na haka wato sai na ga wannan labarin ya yi kama da wannan kissar ta cewar kula da haƙƙin iyaye wato ba ƙaramin ginshiƙi ba ne a wajen tarbiyya.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kaga shi dai da yake gani yana tarbiyyantar da ɗan nasa, ashe walakanta ubansa da ya rusa tarbiyyar ɗansa kuma shi bai sani ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To Allah ya samu dace mana.
Ai wannan bidiyon da za a iya samun sama da sai a haska mana shi a wani shiri namu, in dai zai yiwu ya zama mutane su gani da idonsu su ga izina.
To Allah da za mu neme shi su ga abin da in Allah da za mu nemo shi Dakta insha Allah mutane su gani.
Yawwa. To yana da kyau haka nan. To alhamdulillah. To kaga wannan yana daga cikin abin da wannan hadisin yake koya mana wajen kula da haƙƙin iyaye da kuma haƙƙin 'ya'yan har walau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda kaga 'ya'yan su ma ai abincin suna jira kuma suna kuka ma akai.
Gaskiya ne.
To amma shi ya fifita abin da ya shafi birru na iyayensa akan wannan haƙƙin.
Gaskiya ne.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci idan muka zo wani darasi ko wani shiri na musamman za mu fayyace shi. Shine bambanci tsakanin birru da haƙu.
Gaskiya ne.
Akwai bambanci tsakanin birru, akwai kuma bambanci tsakanin haƙ.
Da kuma haƙu. Wani malam na ga wannan ɗan ma ai tarbiyyar yara ne, dan yanzu yaron da ya kai kawo ubanka haka, to shi ma zai gane girman mahaifi, ya gane cewa haka baba yake girman babansa, to ni ma dole in masa haka kenan.
Kaiwa mahaifinka, yawwa. Yawwa. Mhm, mhm. Yawwa.
A daidai lokacin yana haka yana biye iyayen kuma yana wa iyayensa tarbiyya.
Yawwa, yawwa.
Kisan akwai darasi da yawa cikin ta malam.
Eh, akwai darasi sosai da sosai da gaske.
To masha Allah.
To kaga wannan birrunsa ga iyayensa, biyayyarsa ga iyayensa ya sa haka. Duk da cewa za a iya cewa 'ya'yansa za a fara bawa abinci in aka zo maganar haƙƙi na fiƙihu. To amma bisa dukkan alamu yadda nake fahimta hadisin, ba su da wanda zai ci da su in ba shi ba.
Eh.
Kuma kula mu ba su wannan kulawar birru ne ya haɗu da haƙu, ya haɗu da haƙƙi wanda za a gabatar da su akan wato wa'annan.
Akan wancan haƙƙi ɗin gaskiya ne.
To ka gani wannan gaskiya yana da kyau sosai mu kula da wannan ƙwarai da gasken gaske. Darasi ne na tarbiyya mai matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Yawwa. To inda da raguwar lokaci sai mu ƙara wani darasi ɗaya ko biyu akan.
Eh, ana ga lokacin nan babu shi gaba ɗaya.
To ina ganin sai mu da
Eh, za mu jinkirta kuma alhamdulillah mutum da director da kanka nemi a saka birki in ba da lokacin ba.
eh to shikenan, ina ganin hakan yayi.
Eh.
Kuma dama dai kamar yadda na faɗa, wannan buɗe ƙofa muka yi, mukullai ne.
Gaskiya ne. Eh, sosai sosai.
Kawai kowa ya zauna da irin waɗannan hadisan a zauna kamar yadda muka ce ma'idatul Qur'an.
Na'am. To ai ma'idatu sunna ma kenan.
Ai wani zama ai ma'idatul sunna, a zauna sai a ɗauko hadisi guda ɗaya, kowa ya kawo darasi.
Eh.
Idan an ga wani abin da ake na kuskure sai a gyara.
Sai a ga za a gyara shi.
Alhamdulillah kuma an gyara ɗin, a ɗan tambaya kamar bayan sati ɗaya, bayan sati biyu, ai ko a hadisin nan mun koyi abu kaza, mun ce za mu ɗabbaka shi kuma za mu gyara.
Gaskiya ne.
An yi gyaran, eh, kowa an gyara. To alhamdulillah, Allah ya sa mu ci gaba da gyara gidanmu har yanzu, mu ci gaba gyara tarbiyyarmu da gyara gidanmu har dai mu zama Abun kwatance insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Da gyara tarbiyyar gidanmu. Gaskiya ne. To Dr. Allah saka alkhairi, Allah ya ba mu albarkar Alkur'ani da kuma albarkar sunna manzo Allah sallam, ya sa mu iya musu biyayya, mu iya ɗaukan addini da tarbiyyar mu a ciki.
Na'am.
Kuma muna godiya ta musamman ga dakta da ya ba mu wani lokaci domin gabatar da waɗannan bayanai, kuma da fatan za a sake dai ci gaba da amsa gayyatar mu a duk lokacin da muka miƙo kokon bara zuwa wannan fili, domin mu dai muna ganin wannan fili yayi babban kamu don waɗannan bayanan gaskiya masu gamsarwa ne.
Insha Allah ta'ala. Kai wannan abubuwa ne da sosai.
Kuma muna fatan sha Allah masu kallon mu da sauraron mu sun fi kowa jin daɗin waɗannan bayanai da suke zuwa daga bakin dakta, kuma da fatan sha Allah za a yi ƙoƙarin yin sa aikace, don wannan shiri, kamar yadda nake maimaitawa, Ni da Iyalina, ba shiri ne da muke so a zauna a kalle shi a ji hira, a yi dariya, a ji nishaɗi, a ji kissoshi, a ji abin mamaki ba. Shiri ne da muke so tun da dai talabijin na cikin gidan mu yake, ga ni ga iyalina, to dan Allah ya zamto ce abu ne da za mu yi ƙoƙarin gyara al'ummar mu, don gyara tarbiyya shine tushen gyara al'umma. Duk mutumin da yake so ya ga al'umma ta gyaru, duk mutumin da yake so ya je an ce ƙasar mu ta Najeriya ko ƙasar mu ta Nijar ko ƙasar mu ta Kamaru ko ta kowace ƙasa ce da al'umma Hausa suke nan suke jin wannan shiri, yake so a ce ta zama ita ce a gaba, to ya sani shine matakin farko na gyara. Ka gyara kanka, ka gyara iyalinka. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, ko ku anfusakum ahlikum nara.
Allahu akbar.
Ko a addinance da abin da Allah subhanahu wataala fara kenan, ka fara da kanka, ka fara da iyalinka, ka fara da mutanen da suka fi kowa kusa da kai, to daga nan ne sai al'umma ta gyaru. Kuma wannan yana nan da a cikin maganar magabata, ba zan tsawaita ba, da fatan za a ci gaba da bibiyar wannan shiri domin gyaran iyali, gyaran kai da iyali. A kasance tare da shirin da Iyali Na. Da wannan nake mika godiya ta musamman ga dakta da kuma abokan aiki na da suka tsaya tsayin daka har kuka ga shirin kamar da kuke ganin shi, da kuma sauraro, ku ba mu lokacin ku ko sauraro wannan shiri da kunnen basira. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.